Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke bayani, ci gaba da tutorials da bayani akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Kwana 2 ban yi bidiyo ba, wato dalili ya samo ne da nake fama da mura, wanda already waɗanda suke ciki da ni, wato waɗanda suka shiga VIP ɗina, sun san dalilin kin yin bidiyo ɗina, inda kuma ya kamata a ce mun fara yin Zoom class a wato VIP ɗinmu ga waɗanda suka yi subscription na wato 25,000 ɗinsu. Wato za mu fara yin Zoom class wanda za mu rinka hosting ɗin shi duk bayan kamar ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na dare, mun gama shi da yardar Allah. So alhamdulillah, cikin abubuwan da ya kamata a ce na fahimtar da ku, kun riga kun sani already, mun riga mun fara sai da wato waɗannan bidiyoyi namu waɗanda muka fara delivery ɗinsu. Ga duk wanda ya sai waɗannan bidiyoyi already ya san cewa mun fara delivery ɗin shi, kuma ya riga ya karɓa abin shi kuma yana karanta. So bidiyoyi ne waɗanda suka ƙunshi yaya ake yin forex. Idan baka taɓa sanin ma me forex ba, muddin ka kalli wannan bidiyoyi to za ka fahimci menene forex, za kuma ka iya ta da Allah. So bidiyoyi ne waɗanda alhamdulillahi ga duk waɗanda suke da ƙoƙarin ko kuma suke da sha'awar su koyi wannan forex trading din. So insha Allah da yardar Allah, da ka samu access da waɗannan bidiyoyi, za ka iya forex trading cikin ƙanƙanin lokaci. So kuma another benefit na wato waɗannan bidiyoyi shine mukan sanya mutum a cikin wato WhatsApp group namu, wanda wannan WhatsApp group din namu zai baka access da mu, sannan kuma ya zama ka access da yadda za ka rinka ganin yadda mutane suke yin analysis, da yadda mutane suke posting na signals, da kuma yadda za ka yi following na wato update. But kafin nan, waɗannan shine abin da muke sani shine kafin nan na ba da dama one month ne ga waɗanda suke ƙoƙarin su san wato bidiyoyin namu a wato wannan faifai na wato a flash ko kuma memory card da muke delivery is one month. Kuma already yanzu yau 30, gobe 31st. So abun namu zai extending zuwa 50,000 naira, which is dama mun yi discount ne zuwa 25,000 naira, included da video din da flash din da kuma M card din da duk mutum yake so. So kuma another benefit shine, alhamdulillahi, za mu fara yin tutorials akan wato crypto shi ma din, waɗanda duk suka sai bidiyoyin, waɗanda kuma already sai riga sun siya an basa na forex. Za mu yi waɗannan na crypto din ne a online, za mu rinka sakin shi. So mutane waɗanda ba su iya crypto ba ma za su fahimci crypto da yadda ake shiga da yadda ake siya da siyarwa na coins da duk wasu abubuwa da suka san shafi cryptocurrency. So shi ma ina nan ina aiki akan wato waɗannan bidiyoyi, waɗanda da zarar na gama su zan haɗa su da na forex gaba ki ɗaya rinka turawa mutum. Idan kuma ya zama da cewa ka sai na forex din ne ma already, so na crypto din ma is available for you, free ne wannan. Za mu ɗora shi a online don mutane su rinka kallon shi na wato wani, amma ba a YouTube ba, za mu yi shi private ne, saboda anan akwai irin personal data mu da za mu rinka releasing ɗinta, wasu duk su sassanta. So waɗannan abubuwa za su mana matuƙar tasiri wajen ganin cewa matasan mu sun iya wato waɗannan abubuwa na forex da crypto. So kamar yadda kuka sani da na da ina YouTube, ina da YouTube channel, wanda kuma duk waɗanda suke bibiya na kuma suke biya na akan koya musu abu, alhamdulillahi, bilaki da gaskiya na kan yi kimanta gaskiya ga cewa na koya musu wannan abun. Kuma da dama ina samun feedback sosai da sosai kan jama'a cewa lallai sun koyi waɗannan abubuwa kuma suna jin daɗi bisa yadda na koyar da su waɗannan abubuwa. So alhamdulillah, wannan abun yakan sa ni ji daɗi. Kuma abin da na sa top priority shine in ga cewa sama da mutane 1000 a arewa sun fahimci menene waɗannan abubuwa da muke ciki, forex ko crypto. So dukkan waɗannan abubuwa ina da ƙoƙarin ga cewa muddin ka iya crypto, su abubuwan da suka danganci waɗanda suka zo na baya bayan nan kamar irin su NFTs, duk za ku san su. So NFTs is part of the crypto, amma kuma shi NFT kamar kana wani abu ne na daban shi ma ɗin da idan Allah ya taimaka ka gane ka fahimci crypto ɗin, za ka yi fully understanding akan menene NFTs ɗin nan. So alhamdulillah, dukkan waɗannan abubuwa mun yi su daki-daki, kuma da yardar Allah zan fara tura. So muna da only today ne and tomorrow. So next tomorrow gaskiya ko da ma na tura ma account number dina, da zimman za ka sa 25,000 naira, you can't put the amount sannan kuma ka expecting cewa you will continue with me, kuma wai za ka continue tare da ni sannan kuma ka rinka wato samun access na wato WhatsApp group dina. No, until you pay the fully amount of 50,000 naira sannan za ka samu access. So waɗanda suke ciki, waɗanda suka biya, waɗanda suka ƙoƙari suka biya, suka cewa suka samu advantage na wato wannan A garabasa na 50% discount ɗin nan is already sun riga sun yi. Congratulations to them. Kuma is forever, abu ne wanda suka biya is forever, ba za mu ƙara cajin su ba naira ɗaya. Signal ɗin ma is 100% free. So zan yi ba da signal muddin har sai idan ƙarfi na inda ƙarfi na ya ƙare. So once ka biya wannan abun, there is another thing da nake son ƙara, which is comes wanda ya kai mu another 3 point. A wannan 3 point da zan yi bayani shine, a muddin ka biya wato wannan kuɗi na 50,000 naira ko kuma 25,000, tunda muna cikin shi cikin kwana biyu biyu suka rage mana. So another thing shine zaka zo na fa mutane advice akan cewa once kana so ka koyi forex ko kuma ka koyi crypto, ya zama na cewa ka riko 100,000 naira. 50,000 naira zaka risk ɗinta, ma'ana aka sanya ta a cikin trading account ɗinka. Ma'ana shine abin da yasa kowa yake cewa risk, amma to me, in kana trading da ni, I don't think it is risk, because of inda kai stick to me, kana bin irin abubuwan da duk nake koya ma. So 100% I'm very sure you will end up into profit, you will boost into profit, because of consistency din shi yake janyo dalilin da yasa za ku ga cewa yawancin professional trader ba sa faɗuwa. So ta yaya zaka zama professional trader? Shine kai stick to one mentor, kamar da nake faɗa muku, stick to one mentor. Kamar ya zama da cewa kamar ni ɗin nan, kun yadda da ni, kun yadda analysis ina, you stick to me, ni kake bin tutorials a kaina, kana bin yadda duk nake ƙoƙarin koyar da kai, ya zama da cewa kana bin, amma ba kana trading on your own ba. Muddin zaka trading on your own, ya zama da cewa ka yi fully understandable, ka yi at least 6 months tare da ni, ka zama cikakken trader, sannan ka fara trading on your behalf. Amma kuma ba wai na cika karin kan demo account ba ne. You have to practicing demo account while you have active live account. Idan kana da live account kuma sannan kana demo account, you keep your practicing on demo account. Sannan kuma live account nan, na faɗa muku cewa zan fara growing na account ne muddin a ce at least ka sa $50. In dai ka sa $50, ya zama da cewa ko kuma ka sa $100, so in Allah ya taimake ka, idan har $100 ɗin nan ka sanya a cikin wato account naka, so in Allah ya taimaka, $100 ɗin nan da yadda Allah cikin kankan lokacin abinda bai ga zai kashe one month ba, za mu doubling ɗinta zuwa 200 US dollars. So idan ya zama da cewa kuma you put only $50, ba zai kashe one month ba, you have another $50, saboda because of na riga na fix loss inda mutum zai rinka amfani da a lokacin da yake following dina ko kuma yake following signal dina. So dukkan waɗannan abubuwa na riga na fitar da su a cikin group dina, wanda welcome abin da zaka fara tarwa kenan a duk lokacin da ka shiga kai making payment ɗinka, shine welcome message ɗinta. So alhamdulillah, WhatsApp group ɗina, members ɗina already suna jin daɗi, kuma suna posting na yadda nake koyar da su, kuma suna posting yadda suka kalli bidiyoyi na, suke ƙara fahimtar yadda analysis yake don yadda ake kuma trading wannan gold din. So trading gold, kamar yadda kuka sani a baya na muku bayani cewa ba wai kawai kallon chart din ba, yana da waɗansu abubuwa waɗanda suke hidden, abubuwa waɗanda sai ka je ka kalle su a offline. Kun gane? Ba wai ka zo ka kalle su a cikin chart ba, ka je ka kalle su a offline, sannan za ka san ina ne direction din ma gold kuma ina yake so ya tafi. Duk waɗannan abubuwa na same su ne da kuɗaɗe waɗanda idan na zo ina faɗa muku, za ku ga cewa ku abin da ake so a koyar da kuma abu ne wanda yake za ku ba za ku samu wato matsala dangane da shi, abu ne wanda kun same cikin garaɓasa. So waɗansu mutane suna da ganin cewa su ya za su cire har 25,000 naira ko kuma ya za su cire har 100,000 ko kuma 50,000 su payment akan abin da zai zo ya zama musu forever successful, wanda zai zama musu abu ne wanda yake na samun kuɗin su, wanda in Allah ya taimaka za su taimaki ma wasu. So alhamdulillahi, Allah na gode ma kuma na ƙara gode ma. Wannan dukkan waɗannan abubuwa na sha wahala kafin na same shi, kuma cikin ikon Allah duk wahalar da na sha ta ta kawo, saboda yanzu ina tashi da safe ban yi komai ba, ina zauna ɗaki na, I will make money. Zan samu money ɗina, zan sa in fita da mota na, in yawo ɗina, in je duk inda zan je, in je in shopping ɗina, in komai da komai cikin kwanciyar hankali, ba tare da ina samun wani problem ba, ba tare da ina samun matsala tare da mutane ba. The only thing da nake shi ne in fita in je in yi sallah na, je in gaishe da Ubangiji ɗina, in yi sallah, in yi addu'o'i na, in dawo cikin ɗaki na, ci gaba da trading ɗina. In kuma office ne zan tafi, in tafi office ina, then I'll continue my trading there. So duk waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda ba zan manta da su ba, waɗannan abubuwa ne waɗanda alhamdulillahi suna matuƙar serving ina fiye da yadda ba kwa zato. So this is the end of this video. Sannan kuma abin da nake son ƙara muku bayani akai shine wato direction na wato ainihin wato shi wannan gold din. Kamar yadda kuke gani, wato ga duk waɗanda suke following ɗina akan wato wannan gold din, sun san cewa na bada analysis akan shi cewa lalle shi wannan gold din, I'm sorry, na wannan ɗin shi yau, sun san cewa na yi bayani akan wato yadda wato trading gold din yake tafiya, na ainihin wato abubuwan da mutane su lura da shi a lokacin da suke gabatar da wato wannan trading na wato XAU USD din. So I think ina da network challenges ne, shi sa abin da na click din shi Baya yi abin da nake so, so no problem. Let me put it as red so that we will check better. So now reset chart, bari na reset yawa, thank you. So gold, kamar yadda kuke gani, bari na mai da shi kamar kun fi ganin white ne, bari na mai da shi white, dark, dark, light. So now kamar kun fi ganin shi as like that. I'm sorry. Akwai abin da nake so in cire muku. Masha Allah. Kamar yadda kuke gani, wato wannan chart din already gold ya riga ya breaking na wato wannan zone din, wato zone ɗin nan na gaba. Sorry, daga screen recording da nake amfani da shi ne, no problem. But gashi nan dai gaba, kamar yadda kuke gani, wato wannan wajen da za ku ga ina amfani da wannan abu shine ya haɗa ni ɗauki waɗannan abubuwa a wato nan wajajen, kamar yadda kuke applying to default. I'm sorry, daga wannan ɗina ne da nake wato using ɗin shi na wato wannan ɗina, so no problem. Kamar yadda kuke gani, wannan shine chart na gold. There is tendency na wato wannan chart ɗin zai iya zuwa nan wajajen, kuma idan ya zo nan wajajen, how many pips zai bayar? 1901 shine inda muke tunanin gold zai iya dawowa nan wajen, daga nan ya yi bullish momentum zuwa yin sama. So this is the end of this video. Na ma yi ne da muku update da kuma ban faɗa muku situation ɗin abubuwan da yake faruwa da yadda Allah. So insha Allah nan zan dakata da wannan nake so san jima da happy trading. Waɗanda suke sababbin zuwa, kada su manta shi subscribe na wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan su danna alamar ƙara saboda samun dukkan waɗansu information da zarar mun ɗora. On to happy trading, bye bye.